Zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kashe shi ake yi. Kuma hukuncin ko da mutum ya tuba, tubar sai dai ta amfane shi a lahira, amma a duniya kashe shi ake yi. Sai dai zartar da hukuncin baya hannunka, baya hannuna, baya hannun wannan, yana hannun hukuma. Ya zama wajibi hukuma ta kashe shi, ya zama wajibi alkali na kotun musulunci yanke masa hukuncin kisa, a kashe shi, saboda shi datti ne a cikin jama'a. Dan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarshen ta'addanci kenan a ban kasa. An gane ko? Ko da mutum ya ce ya tuba, alkali ba zai ce an yafe kisan ba, sai a ce to wannan tuban ta maka amfani a lahira watakila, amma dai a nan sai mun kashe ka dan kar wani ya ƙara zagin manzon Allah. Wannan shine hukuncin sa. Idan ba a yi masa wannan ba kuma, to kenan bai halatta mutane kuma su rinka mu'amala da shi ba, bai halatta a bashi aure ba. In yana aiki ƙarƙashin ka, kamata ka kore shi, baya da wani amfani, datti ne shi, bai kamata kana zama da shi wuri ɗaya ba, bai kamata ma a rinka masa magana ba ko ya masa sallama. A mutumin da baya ganin annabin ka da kima, to kai kuma wace kima zaka bashi, wace daraja zaka bashi? Dan Allah, a wajen ku akwai wani abu mai kima mai daraja da ya wuce manzon Allah? Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar annabi. ‘Yan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya. Gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cece-kuce wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai na janye su, na kuma janye su, tare da roƙon Ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin ƙai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya, ya kuma ƙara wa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar daraja da ƙarin makami a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To yi kenan,